Tashi shi ma ce ni ma ko biyu ba sa nan ma dai akwai ɗaya. Mai biyu ma shi ya tashi shi ma ya ce ai ko ɗaya ba ta nan dai, ai ɗaya tana nan. Mai ɗaya tashi zai yi kirari, sai goro ya ce zauna ba abin da za ka ce kai. To kaga wanda bai da abin faɗa kan abu kar ma yi shi. A cikin karatun da Allah ya karanta mana faɗin Allah madaukakin sarki, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah dukkan ku gaba ɗaya, ku haɗu ku yi riko da igiyar Allah, kada ku rarraba. Wannan aya aya ce shahararriya, kowa santa. Ko ba ita kaɗai ba, Alƙur'ani cike yake da ayoyi da suke kira akan maganar haɗin kai, a haɗa kai. Kuma duk masu hankali da masu ilimi da marasa ilimi, da masu ilimin addini da masu ilimin zamani da ma wanda ba su da ilimin kwata-kwata iri na, kowa ya san amfanin haɗin kai. Ya san bin umarnin Allah ne kuma bin umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa duk lokacin da ka zo kake magana akan haɗin kai, kowa hankalinsa zai yi kanka, saboda an san abin da kake faɗa abu ne wanda asalinsa an san cewa mai amfani ne ga al'umma.
To amma ni abin da nake so mu duba shine akwai wasu kiraye-kiraye yanzu da ake ta yi akan maganar haɗin kai. Muna goyon bayan haɗin kai irin wadda Allah Maɗaukakin sarki ya kira a kansa. Muna goyon bayan haɗin kai irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi kira a kansa. Shi yasa ma muka taru a nan da ƴan uwanmu guda biyu suka samu arzikin aure, aka taru aka ɗaura musu aure, suka sake gayya suka ce ana wa'azi, aka sake haɗuwa, duk dai a taru a yi tarayya da su a nuna musu farin cikin da ake tare da su. To amma jama'a, duk haɗin kan da za a yi shi, in dai ba akan gaskiya za a yi shi ba, to wannan haɗin kan ba inda zai kai mutane. Sunansa haɗin baki. Galibi kuma Bahaushe in kaji ya ce haɗin baki, to dama cutan wani za a yi. An haɗa baki ne don a cuci wani. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa atasimu, sai ya ce bi hablillah. Haɗuwar da za a yi, a yi riƙo ne da hablullah. Mai hablullah? Alkitabu was sunna. Alkitabu was sunna. Idan har za a haɗu, haɗuwa ta gaskiya, duk abin da yake ba daidai ba a yi ƙoƙarin kauce masa. Abin da yake na gaskiya a yi riƙo da shi, to wannan haɗin kan zai tabbata. Amma matuƙar za a haɗa baki a ce wai a yi shiru akan ɓarna, mai zandaka ya ci gaba da zandakarsa, mai kafirci ya ci gaba da kafircinsa, mai shirka ya ci gaba da shirkarsa, mai bid'a ya ci gaba da bid'arsa, mai saban Allah ya ci gaba da kar kowa ya sa baki wa kowa. Da Allah jama'a, wannan haɗin kai ne? Wallahi wannan ba haɗin kai ba. Na ji cikin maganganun waɗanda suke wannan magana ta haɗin kai, wani sai yana cewa kanmu ba zai haɗu ba sai kowa an bar shi ya yi abin da ya fahimta, ba a sa masa baki ba, ba a yi masa katsalandan ba. Wannan magana tana da haɗari. Wannan magana tana da haɗari. Amma ni abin da nake gani a cikin wannan al'amari, abin da ya kamace mu shine mu koya wa kanmu nasiha wa juna gwargwadon umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Matsalar da muka samu, Wai sai muka ɗauka idan na ga wani akan kuskure, ba zan yi masa gyara akan wannan kuskuren ba sai na zubar da kimarsa, na zubar da mutuncinsa, to wai shine na masa gyara kenan. To wannan shine ya kamata a ce a cikin mujtama ɗinmu gaba ɗaya wallahi mun gyara shi. Ahlus sunna da waɗanda ba ahlus sunna ba duka muna cikin wannan abin cako-cako. Me yasa zan ga Dr. Umar Shehu Aliyu ya je ya yi wani aiki na saɓan Allah, ƙaddara Allah ya kiyaye, ya je ya aikata wani abu na kuskure, kawai sai na ga yayi wannan abin, shi yayi kayansa, shi ya shafa, bai shafi kowa ba sai shi. Idan ina so dokta ya gyara wannan abun, in dai so nake ya gyara, to ya kamata in zo in same shi ne in masa nasiha. In yayi min nisa, Allah ya sauƙaƙe hanya, zan ɗauki namban wayarsa in kira shi in ce, dokta, na ga kayi kaza, kayi kaza, kaza ɗin nan ba daidai ba ne, ya saba wa littafin Allah, ya saba wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ya ɗauka ya taimaki kansa, in bai ɗauka ba ma dai ni na fita, na samu lada a gun Allah. Amma in dai zan gan shi akan kuskure, na zo kuma mimbari na ina faɗan laifin da ya yi, wanda wannan abin shi ya shafa shi kaɗai, to fa wannan kullum ya dinga mai da mu baya kenan. Ni a fahimta na ba a bin da ya mai da da'awar sunna baya kamar wannan matsalar. Ni a fahimta na ba abin da ya mai da da'awar sunna. Ɗazun nan wallahi, ɗazun nan nake ganin wani ɗan ɗariƙa yana cewa ai yanzu su an hutar da su, ya ce saboda yanzu zage-zagen da su wanda ba mu ba suke wa kansu, zagin da suke wa junansu ya fi zagin da suke mana, don haka mu mun huta, saboda suna ganin irin abin da ake. Wannan ya aibata wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya aibata wannan, wannan ya faɗi laifin wannan. Yanzu fa yanda ake ɗin nan fa, yanzu da za a ganni misali, Allah ya kiyaye, a ganni a bakin rafi, a bakin rafi ni da matata muna hira, a ɗauko bidiyon masa, sai wani ya zage ni fa. Ba fa kira na zai yi ya ce wani abin da kai nan fa ba daidai ba ne fa, bai kamata ka barin zuwa da matarka babu hijabi ana kallanta a bakin ruwa, ana kaza ana kaza, ba fa haka zai mun ba. A kawai a wajen wa'azi zan ji shi, ko ya faɗi sunana, ko ya faɗi siffar da kowa ya ji ya san da ni yake. Yanzu don Allah wannan zan ɗauka ne sai yake mu? Ba zan ɗauka ba. To ni a fahimta na, hatta waɗanda ba ahlus sunna ba, ba daidai ba ne in za ka yi musu martani sai ka ci mutuncinsu. Wannan ba daidai ba ne, don baya cikin koyarwan Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kaza ɗin nan ba daidai ba ne, kaza da aka ce ba daidai ba ne, kaza da aka yi ba daidai ba ne. Wannan abin da ya shafi mutane, ba abin da ya shafi mutum shi kaɗai ba. Amma mujarradin haɗin kai da ake ta magana ake, wannan kowa ya san abu ne mai amfani, ba sai an yi wa'azi wa kowa ba, kowa ya san haɗin kai abu ne mai amfani. Masu hankali tun lokacin jahiliya za ka ga cewa suna yin abubuwa na haɗin kai, kuma har yanzu al'ummar mu za ka ga cewa waɗanda suke da bambancin aƙida ma, inda irin wannan abin da ya shafi al'umma ya zo, ana haɗin kai a yi. In za a yashe kwata a unguwa, za a yi contribution, sai an ce in izala sina su, yan ɗariƙa sina su ne, ba haka. In an rasa wutar lantarki a layi, ba haɗuwa ake ba da ahlus sunna da yan ɗariƙa da kowa a je a koke. Amma abin da ya kamata shine malamai su tsaya su yi tarbiyya wa mabiya. Hanyar da muka ɗauko an daɗe akan hanyar, amma tana buƙatar gyara. Zagi, cin fuska, cin mutuncin wani da sunan wai wannan ana masa gyara ne, wallahi wannan ba karwantar addinin musulunci ba ne. Wa'azi daban, cin mutunci daban. Wa'azi daban, cin fuska daban. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu akan Alƙur'ani da sunna. Allah ya haɗa mu akan Alƙur'ani da sunna. Allah ya haɗa mu akan Alƙur'ani da sunna. Ya Allah maɗaukakin sarki, duk abin da baka so mu faɗe shi, karka ba mu ikon faɗansa.
Duk abin da zai zama matsala a cikin al'umma, Allah kar ka babu ikon aikatawa. Duk abin da zai mai amfani wa al'umma, Allah maɗaukaki ka ba mu aikata shi. Ina addu'a waɗannan sabon direbobi, Allah sa a sauka lafiya. Ka san sabon direba sai da addu'a ko? Direba tsohon baya aka kare, ko ba haka ba ne? Za ka ga wasu suna rubuta a mota suna cewa mota sai addu'a ko? To ba mota ne ya kamata a rubuta mota sai addu'a, wai a ce mata sai addu'a. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun da yawa daga cikin masu da'awa a yau shine son shahara ta kowace irin hali. To wanda duk kuma yake so ya yi kayansa don Allah, to batun maganan shahara da wane ne wannan bata kwata-kwata, wannan baya gabansa. Don haka mu ji tsoron Allah, mu yi abin da za mu yi saboda Allah, mu yi addu'a Allah ya karɓa mana. Sannan abu na biyu, irin salon wa'azi da salon karantarwa na mutane da yawa, musamman daga cikin 'yan uwanmu ko wasu daga cikin ɗaliban ilimi, wasu ma daga cikin malamai ahlus sunna, salon zage-zage. Wallahi za ka gane cewa wato karatu daban, fahimtar karatun daban. Muna ta karantawa a hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha. Qulna liman ya Rasulallah? Ko sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Gashi nan a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma wajen ayyukanmu yadda muke yin nasiha wa waɗannan ɓangarori da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata, sai ka gane cewa mun yi karatun ne amma ba mu fahimci karatun ba. To Allah ya fahimtar da mu abin da muke karantawa. Allah ya sa littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su zamo mana hujja ne a gare mu, ba hujja akan mu ba ranar kiyama. Dokta, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amfana da mu da abin da muka saurara. Insha Allah yanzu za mu saurari nasiha in Allah ya da nan ma a taƙaice daga Alkali Abubakar Musa Giyaɗe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أزكى البشرية وخير البرية محمد بن عبد الله قائد الجر المحجلين وعلى آله وصحابته الجر الميامين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko da manzanni da annabawa zuwa ga wannan duniya domin rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya saukar da littattafa domin rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku mummunai, in kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma zai kankare muku zunubanku ya gafarta muku. Don haka bambance ƙarya da gaskiya wajibi ne ga dukkan wadda Allah maɗaukakin sarki ya haska masa ya iya gane wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, wajibi ne ya bambanta su. Kamar yadda annabawa suka riƙa faɗi tashi don ƙoƙarin fahimtar da al'ummarsu cewa abin da al'ummar ke kai a wancan lokacin ba daidai ba ne ba, suna da'awa zuwa ga kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, littattafan da Allah ya saukar suna jan hankali, suna kushe dukkan Wata bauta wacce ba ta Allah ba, da dukkan wani tafarki wadda ba na Allah ba, suna tabbatar da tafarkin Allah har zuwa Alkur'ani mai girma wanda ya shafe magabatan littattafa, ya ƙunshi tabbatar da kaɗaita Allah da kore bautar dukkan wadda ba Allah ba, da kuma tabbatar da kyawawan ɗabi'u da tarbiyya ta gari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shekara 23 yana karantar da wannan addini da daɗi ba daɗi, dare da rana, sanyi da zafi, a gida da daji, domin rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya ce, taraktukum alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Na bar ku akan tafarki fari tas, da daddare ma kamar da rana, ba mai sauka daga kan tafarki sai halakakke. Saboda ya karantar da al'ummarsa tafarki nagartacce miƙaƙƙe wanda Allah yake so kuma tacacce. A haka ya bar al'ummarsa, duk da a wancan lokacin ba su kai mutum 200,000 ba, 100 ne da ɗoriya. Duk sauran jama'a waɗanda ba su ba a wannan lokacin akan ɓata suke, tare da mabambanta fahimta da suke da shi, fahimtar jahiliya, fahimtar shirka, fahimtar yahudanci, fahimtar nasaranci, suna nan kala-kala. Amma waɗanda suka bi shi suke kan tafarkinsa 100,000 ne da wani abu ya tafi ya bari. Kuma ya ce, na bar ku akan miƙaƙƙen tafarki, hanyarsa da haske tas, da daddare ma kamar da rana, duk wanda ya sauka ya halaka. Da Allah maɗaukakin sarki cewa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah yana kira ne zuwa ga a haɗu akan wannan hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba mai sauka sai halakakke. Daka duk wanda ya sauka daga kanta ya halaka. Duk wanda kuma yake kanta to ya tsira. Mu yi tattalin imaninmu, mu san mu suwaye. Akwai wanda bai san ma me aƙida ba, bai san ma me ake nufi da aƙida ba. Wani idan an ce wancan ɗan izala ne, wancan ɗan ɗariƙa ne, wancan ɗan kaza ne, sai ce shi kuma shi ɗan ba ruwana ne. Kaga bai san aƙida ba, bai san me ake ciki ba, jahili ne ɗan cikin gari fituk. To al'amarin yana da hatsari. Bahaushe ma ya ce zo mu zauna zo mu saba. Ba abin kyama ba ne ko abin ƙi a ce muna zaune tare da mabambanta ra'ayi da mabambanta fahimta da mabambanta aƙida, a ce muna zaune tare zaman lafiya, ba rigima ba rikici. Wannan ba abin korewa ba ne, ba abin mamaki ba ne. Balma hadisin da Malam Umar mai gabatarwa ya ambata a cikin ta'alikinsa yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha, qulna liman, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Inda al'ummar musulmi sun fahimci wannan hadisin kyakkyawar fahimta, to da za a fahimci cewa ba sai an zo ana cewa kowa ya yarda da aƙidar kowa ba sannan a zauna lafiya. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna ya yi makwabtaka da Yahudawa, kuma har ya kai ga an samu mu'amala a tsakani ta bashi, mu'amala ta ziyara, mu'amala ta gaida marar lafiyarsu, an samu wannan tsakaninsa da su.
An samu yarjejeniya da alkawarin zaman lafiya da dalilin hakan ya kama. Idan ka san hakkin duk ma'abocin hakki, ka ba shi hakkinsa. Domin Malam Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya ce abinda an-nasiha ke nufi a wannan hadisin yana nufin ba da hakki, ba nasiha ta wa'azi ba, ba da hakki. Addinu an-nasiha, addini ba da hakki ne. Suka ce hakkin wa? Ce hakkin Allah, ka ba Allah hakkokinsa, ka tsayar da addini. Ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam hakkokinsa, ka ba littafin Allah Alkur'ani hakkokinsa na cewa Alkur'ani ne. Sannan shugabanni masu jagoranci, ka ba su hakkinsu na shugabanni. Sannan wa'ammatihim, sauran farar hula, wannan uba ne, wannan uwa ce, wannan ɗa ne, wannan makoci ne, wancan baƙo ne, wancan kaza ne, kowa ka ba shi hakkinsa da ya cancance shi. To har wanda yake kafiri ne yana da irin hakkinsa. In ka ba shi hakkinsa da ya cancance shi, ba abin da zai sa a ce sai kun yi rigima da shi. Har wanda za a ce ɗan bidi'a ne, kai ahlus sunna ne, idan ka ba shi hakkinsa da ya cancance shi, ba abin da zai sa a ce kun kasa zama tare. Amma fa duk wasa wasa, banda wasan aƙida. Zancen in ce abin da kake kai daidai ne, ni ma abin da nake kai daidai ne, in yarda da abin da kake kai, ka yarda da abin da nake kai, mu zauna lafiya, bata taso ba. Maganar yarda bata taso ba, maganar kana kan daidai bai taso ba. Ni ina kan daidai, kai kana kan bata, hakkokinka na zamantakewa kuma ba abin da zai hana in baka su, kana kan bata, amma bata kan kana kan bata, ni ina kan daidai. Wannan shine musulunci. Inna ad-dina inda Allahi al-islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta za ta rarrabu kashi 70 da ɗoriya, ya ce kulluhum fin nari illa wahida, duk 'yan wuta ne in banda guda ɗaya. Man hiya ya Rasulallah? Suka ce wacce ce ya ma'aikin Allah? Qala man kana ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda yake kan abin da nake kai yau da ni da sahabbaina shine dan aljanna. Yace kulluhum fin nari. Da haka aƙidu na ɓata firak ne dalla, firak ne ɓatattu na ɓata, ɓatattu masu ɓatarwa. So zancen a ce ba za mu zauna lafiya ba, ba za mu haɗa kai ba sai mun yarda da aƙidun juna, to wannan kutse ne a cikin imani. Ina faɗan wannan saboda wala Allah daga cikin 'yan uwana matasa ƙanana masu tasowa ba lallai su san ina aka dosa ba. So kar ka taɓa tsammanin cewa idan an kira haɗin kai ana nufin sai ka yarda cewa ɗan Shi'a daidai yake, sai ka yarda cewa ɗan Tijjaniya daidai yake, sai ka yarda cewa ɗan Kadiriya daidai yake, sai ka yarda cewa a'a. Duk wanda yake kan ɓata yana kan ɓata, kana kan daidai kana kan daidai, amma yana da hakki na zamantakewa, kuma kasancewarsa akan ɓata ba zai hana ka bashi hakkinsa ba. To da wannan ne kuma za mu fahimci cewa matasanmu da ba sa iya fahimtar yadda za a mu'amalanci wanda yake kan ɓata, wani sai ya ɗauka cewa wai ba za ka iya bayyanar da ɓatar ɓatacce ba sai ta hanyar wato lalata abinan, lalata fiskarsa da kuma alfarmar da yake da ita, sai ta hanyar zaginsa ko cin mutuncinsa. Wannan ba daidai ba ne ba. Me zai hana mu shagala da karatu? Mu tashi mu karatu, mu karantar da al'umma. Mu karatu, mu karantar da al'umma. Ku daina ɗaukan kamara kuna kafawa kanku. Kowa wani matsayinsa bai wuce malamin islamiyya ba, amma sai ya kafa benci, matarsa ta samar kamara a falo kawai saboda ya iya magana, shikenan kawai sai ya hau sai ya dinga sirfan maluma. Ba daidai ba ne ba. Da ya ji an ce masa ai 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 wane ɗan bidi'a ne, ai wani malami ɗan Tijjaniya ko wani malami ɗan Kadiriya ko wani malami, kawai shikenan sai ya ce zai kunce masa kura. Kuma da gaske za ka samu wannan malamin ɗan Tijjaniya ko ɗan Kadiriya da gaske na da ilimi, so ba kai ne sa'an yi masa martani ba. So maimakon ka yi martanin na ilimi, tunda ba ka da ilimin, sai ku zama ku ne tsagerin 'yan izala. So idan kun tashi sai ya zama kawai Za ku yi kamar yadda su ma suna da nasu tsagerun, ba ga sunan ba suna kafa wa kansu kamara, su kafa wa kansu kamara, su ɗauki gunduma gunduman malamai daga cikin ahlus sunna suna musu wai martani. To irin wannan tsagerancin wani ina ganin sa cikin matasan ahlus sunna ya ce to 'yan iskan akwai mu ma a cikin mu. Wato shi ba a gyaran barna da barna. So ku yi haƙuri, ku yi karatu, ku fahimci me kuke kai, ku fahimci me kuke ciki. Allah ta'ala ya muku albarka, Allah fahimtar da mu addini, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka amfanar da mu abu da ka ilmantar da mu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka waɗannan aure raki, waɗannan sabbin direbobi kamar da Dr. Usman ya ce, Allah ta'ala ya ba su ikon tuƙi cikin ƙwarai. Don Allah a tafi a 100, 100, 110, 120 shine maximum weight. Yawa kar a tafi da yawa. A yi haƙuri da zamantakewa ta auratayya, da sabon aure da tsohon aure duka a yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri. Haƙurin aure ina faɗa ina nanatawa ba irin haƙurin cikin gari ba ne. Haƙurin aure daban ne, sabon salo ne, haƙuri ne wanda baka taɓa yin irinsa ba. To mu yi haƙuri da iyalanmu, amanoni ne a hannunmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon sauke dukkan amanoni. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Abba. Ga abba na.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alƙali Abubakar Musa Giya ɗaya, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan kalmomi da ka amfanar da mu da su, Allah ya sa su zama mana masu amfani. Jama'a mu daure don Allah. Ina ƙara faɗi, ina ƙara jaddadawa irin yadda alƙali ya ambata, ya kamata ko ya wajaba ‘yan uwana ɗaliban ilimi don Allah kowa ya daure ya san matsayinsa. Wannan magana tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kowa ya daure ya san matsayinsa kuma ya tsaya a matsayinsa, sai a zauna lafiya. Akwai abin da kai ka san idan ana magana a kai ba kai ba ne ya kamata a ce ka sa baki ka yi magana, ka bar ahalin abin su yi magana. Iya huruminka kai sai ka tsaya a huruminka. Kun ji dai ya ce wani iyakacinsa malamin islamiyya ne ko? An yi wata daura na ilimin hadithi da babban malaminmu kuma kakanmu a Profesa Rijiyar Lemo ya zo ya gabatar a hall ɗin Sheikh Ja'far ɗin na masallacin Gwallaga. Ta iya akwai waɗanda suna nan a wajen. Malam ya yi magana akan rijalul hadith da irin aikin da suke yi na tantance hadisai kafin a gano matsayin hadisi a karɓa a yi aiki da shi ko akasin haka. Wani daga cikin malaman islamiyya sai ya ɗaga hannu ya ce, to alaga ta malam, yanzu mu da muke karantar da yara a islamiyya hadisai, yaya za mu yi mu irin wannan aiki na tantance hadisai kafin mu gano matsayinsa? Malam sai da ya yi dariya sosai ya ce, Allah shiga ta malam, malamin islamiyya, ka ɗauka ana magana nan da ku ake yi? Ya ce wannan magana ba da ku ake yi ba. To yana da kyau jama'a don Allah mu yi ƙoƙari mu riƙa sanin matsayinmu kuma mu tsaya a matsayinmu. Allah Ubangiji ya datar da mu. Daɗin musulunci in ka san matsayinka ka tsaya a iya matsayinka, irin gudumowar da kai sai Allah Ubangiji ya baka lada mai yawa. Kai dai ka yi domin sa, Allah ya karɓa mana. Insha Allah za mu gayyato malaminmu Sheikh Sha'aya Uyusha Ahmad Abu Zainab, zai zo ya gabatar mana da nasa nasiha insha Allah. Allah ga ta malam, bismillah.
Ko ya riƙe ne kawai. In ba za su yi ba ya riƙe. Wannan ka riƙe shi.
Ba ni na riƙe kawai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka don karatu ta munasabar walimar waɗansu daga cikin 'yan uwa ɗalibai. Allah masarki albarka a wannan auraraki da aka yi, sannan ya albarkaci abubuwan da ake faɗa a wannan gurare da kuma ya ba mu ikon yin aiki da su. A gurguje, ni ɗan abin da zan yi tsokaci a kansa, tunda kusan an ce maudu'in maftu ne, kowa ya ɗan kirdadi abin da yake ganin shine zai ɗan ba da gudunmawa a kai. To shine wani maudu'i ne mai mahimmanci wanda zan ɗan haska mu a kai. Shekul Islam na Taimiyya a cikin littattafansa ya faɗi wata magana da ya koro maganganu akan mahimmancin riko da musulunci da mahimmancin riko da addinin Allah mai sarki. Shine yamar unwan da cewa ihtiyajin nasi bi shari'a al-islamiyya, tsananin buƙatuwar mutane da shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci su ne hukunce-hukuncen da Allah mai sarki ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya umarce shi kuma da binsa, kamar yadda Allah mai sarki yake ishara cikin Qur'ani: shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilaykum ma wasayna bihi Ibrahim Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tafarraqu fi. Hukunce hukuncen da Allah mai sarki ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da bi. An shar'anta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini, an umarce shi da bi. Sa'annan mabiyansa kuma aka yi umarce su da su bi abin da manzo Allah zo da shi, kamar da Allah ce: suma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha. An sanya ka akan shari'a. In an yi magana akan shari'a, kar mu ɗauka kamar wani ake yi a kotu kawai shine shari'a. A gaba ɗaya addini shine shari'a. Nan ya ƙunshi addini, ya ƙunshi abin da kira aqida da kuma abin da ya shafi sauran masail fiqhiyya. Shi yasa aka ce manya-manyan saƙonnin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, kama daga cikin aƙida ne a ɓangaren shari'a ko kuma a ɓangaren fiƙihu ne, duk wani shine a shari'a. Akwai ahkamul shari'a wanda ake kira aqdiyya da kuma ahkamul shar'iyya amaliya. To da haka in an ce shari'a wacce manzo Allah zo da ita, to duka ya ɗauke. To hukunce-hukuncen da Allah mai sarki ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su, hanyoyin samun su wanda yake kusan 90 cikin 100 ko 99 cikin 100, duka ta hanyar wahayi ne ake samun su. Kamar yadda bayan da za a yi hankalin ɗan adam ya iya risko abin da Allah yake so da shi ɗan adam ɗin sai ta hanyar wahayi. Wannan magana tana rusa wata aƙida ta Mu'tazilawa da suke ganin cewa hankali na da wani dauri wajen fahimtar abin da zai zamanto mai kyau ko mara kyau. Shi ne suke kiransa at-tahsin wa taqabi aqliyani, cewa gano abu mai kyau ko mara kyau a hankalce, ana iya gano abu mai kyau ko mara kyau a hankalce. A wajen mahaƙiƙu na wajen malamai suka ci abubuwan da Allah mai sarki ya umarta ko kuma ya shar'anta, akwai wanda hankali yake ɗan iya riskarsa, akwai kuma wanda hankali bai iya riskarsa kwata-kwata, akwai kuma wanda shari'a ce take bayaninsa zalla, akwai kuma wanda hankalin zai ɗan risko shi kuma shari'a ta tabbatar da shi. To da haka in ana maganar addinin Allah madaukakin sarki, to addini ne wanda ya gino akan wahayi. Babban abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo da shi shine wahayi.
Kamar da Allah ke cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wahayi ne, baya faɗar magana son zuciya. In huwa illa wahyun yuha, duk abin da manzo Allah ya faɗa wahayi ne. Ya sa ma har yanayin malamai suke tattauna, shin manzo Allah yana iya yin ijtihadi? Ya halatta a ce manzo Allah ya ijtihadi? So da yawa lokacin manzo Allah zai faɗi magana, wani lokacin in an zo an tambaye shi ma sai ya shiru, sai in wahayi ya sauka. Wani lokaci kuma ana tambayarsa kai tsaye sai ya ba da ansa. To dan ɗora wannan aya cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha da tafi, ko da ijtihadin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, in aka karrara shi ya zama wahayi, in aka tabbatar da shi ba a canja mar ba a gyara mar wani abun ba, ya zama wahayi. To da haka a dunkule duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi wahayi ne. Shi yasa saƙonsa ake kiransa shari'a. Amma wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to shi iliminsa ba wahayi ba ne. Kama daga sahabbai, tabi'ai da tabi'i tabi'ina, su iliminsu ba wahayi ba ne, iliminsu koya ake yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ilimi ba irin yanda kake koyan karatu nake koyan karatu ko su Abubakar sai koyi karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ilimi ba, irin haka sauran annaba suka yi ilimi ba. A su ilimin su wahayi ne kai tsaye daga wajen Allah ne madaukakin sarki. To wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, shi abin da aka wajabta mar yabi abin da manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda saƙoninsa su ne ake kira shari'a. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan sai karɓi addini daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne sahabbai kai tsaye, biduni wasida ta wani, sai a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To su wa'annan matsayinsu a wannan addini shine matsayi ne waɗanda su ne tsani tsakanin wanda suka biyo baya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A hankalce wanda ya karɓo saƙo daga wanda aka bawa ko kuma wanda ya aike shi kai tsaye, da wanda ya karɓa daga ɗan baya hawa biyu ko uku, wani ne aka fi tsammanin zai fahimci wannan saƙon a cikin wa'annan mutane? Wannan ya karɓo daga wanda ya ba da aikar, wannan kuma tsakaninsa wanda ya karɓi wannan aikar ya kai wajen mutum biyu zuwa uku. Wani ne aka fi tsammanin ya fahimci aikar kai tsaye tsakanin wa'annan mutane guda biyu? A hankalci wanda ya karɓa kai tsaye daga wajen ma'abocin aikar, an fi tsammanin zai fahimci aikar fiye da kowa. Shi yasa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen malaman shari'a suka ce su zamanin sahabban manzo Allah ko kuma matsayin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiran su ne wanda suke iya bayani akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wannan sakonnin manzon Allah din shine alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa fahimtar sa. To a dan abin da ke sa in tsokaci a nan, su ahad na sahabbai, zamanin sahabbai ana kiransa ahad tafsir wal bayan, zamanin fassarar maganganun Allah da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda su ne Allah yake mukhadaba su da cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wannan khairiyya ɗin nan kai tsaye da Allah ya faɗa ana nufin su waye? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah yake cewa khairun nasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Al'umma da suka fi alkhairi su ne wanda suka yi zamani da ni, sai wanda suke bin bayan su, sai wanda suke bin bayan su. Wannan shine malamai suke cewa suna kira qurunul mufaddala, al'umma da suka fi kowa falala, suka samu taskiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka samu taskiya ta Allah man sarki, ma'ana aka nuna cewa sun fi kowa alheri, aka nuna cewa sun fi kowa ilimi, sun fi kowa tsoron Allah. Wanda kuma a magana ta gaskiya ta hakika su ne hakikanin wanda suka fi kowa daraja. To duk wani zai addini, duk wani zai addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani zai shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Idan ya cire waɗannan ƙarni na farko, to ya samu matsala. Cire waɗannan mutane kashi biyu ne. Akwai waɗanda suke cire su ta wajen jafa'i fi huquqihim, za su iya sarrahawa su nuna a fili su kamar mutanen banza ne, har suna iya zagin su. Mun san su ko wanda suke iya zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke bibiyar aibubukansu, suke bibiyar kurakuransu gaba-gaba suna faɗa. Har ina iya samu da can sai duk abin da ya faɗa suna kira shari'a. Da kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma su ne suke fahimtar shari'ar, suka koyar da 'yan bayansu, tabi'ai suka fahimci shari'ar, sa'an nan tabi'i tabi'in suka fahimci shari'ar. Shi yasa aka ce wannan nasu lokacin manzala shine lokacin ta'sis, assasa shari'ar. Sa'an nan lokacin sabon manzala lokacin tafsir, fassara ita shari'ar, sakonnin da manzala sallallahu alaihi wasallam. Sai zamani na 'yan baya lokacin tadawin, sa'an nan dawwana ta da dora ita shari'ar akan waɗansu ƙa'idodi kamar lokacin su tabi tabi da atiba irin su Imam Malik. Shi yasa yanzu ana maganar addini, in dai kan mas'aloli ne na fikihu, mas'aloli ne na fahimtar shari'a, ba za ka taɓa je an manta da su Imam Malik ba. Inda yau ana magana akan sallah, azumi, zakka, ba za ka taɓa je an manta da su ba. Har juna ta yi kuma akan arwala, kan sallah, kan azumi, ba za a taɓa cire su ba. Haka ana maganar ruwayar hadisi, ba za a taɓa cire sahabban manzo Allah ba. Ana maganar ayoyin Qur'ani da kaza, duk ba za a cire su ba. Hatta yanzu da ake tattauna akan menene ma Qur'anin, meye waye, meye Qur'ani, shine in an ce Qur'anin sharadin sai ya zama mutawatiri. Tawatirin su ake buƙata? Tawatiri jama'a masu yawa, su waye? Sabon manzo Allah. A samu adadi mai yawa, dukkan sun faɗa haka ne shine. In ana magana cewa ƙira'a wannan bata kai mutawatira ba, ta inganta amma shaza ce, duk akan su ake magana? Akan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka yan uwa, abin da ke jin hankalinmu akai, addini ba wasa ba ne. Addini na musulunci shine addinin da manzo Allah zo da shi. Addinin da manzo Allah zo da shi kuwa, wallahi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai isa mutum yayi tuta da addinin Annabi Muhammadu ba idan bai sanya sahabbai su ne gaba da kowa ba. Mutum bai sai addini tuta da addinin Annabi Muhammadu ba in ya zama to cewa wannan silsilar addinin, in harkar Qur'ani ne, harkar hadisai, to baka isa ka cire sahabbai, tabi'ai, tabi tabi na, in hanyar fiqh ne, in harkar aqida, in harkar komai. To amma yanzu a aikace akwai waɗanda addinin su wallahi sahabbai ba komai ba ne, tabi'ai ba komai ba ne, tabi tabi ba komai ba ne, harkar fiqhun su duk wa'annan ba komai ba ne. To wani addini ne wannan? To da haka in dai muna so mu zamanto cewa mun yi addini ingantacce wanda kai da ni, wanda duka kamar yadda malamai suke cewa, Ahlus sunna suke ake cewa su wannan da maza da ke ce alaikum bil jama'a din, su jama'a su ne wanda suke kan gaskiya ko kai kaɗai ne. Sannan cewa su Ahlus sunna wal jama'a laysa ta'ifatin mahsura, ba waɗansu mutane ne wai ƙididdigaggu a cikin wani gida guda ba ko wani gari guda ba, ko a ce in Ahlus sunna kawai ka je Makka, Ahlus sunna he ka je Gwallaga kawai iya nan, Ahlus sunna he ka je Bakin Kura, Ahlus sunna he ka je Wunti, Ahlus sunna he ka je kaza. A wane ne yake kan karantarwar manzon Allah, yake kan karantarwar sahabbai, tabi'a da tabi'i tabi'ina? Wallahi na Ahlus sunna. Duk wanda ga karantarwar sa ba akan wannan ba, to ba Ahlus sunna ba ne. Shikenan. Kuma ba shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ba. Shi Qur'ani da manzon Allah ya zo da shi, wanda sahabbai suka fassara shi, hadisan da manzon Allah ya zo da shi wanda sahabbai suka fassara, tabi'ai suka ƙara bayani akai, tabi'i tabi'in suka ƙara bayani akai, aka dora akan ƙa'idodi. Duk wannan qawaid da ake dora addini akai na harkokin karɓar hadisi, qawaid da ake dora abu na abu ya zama Qur'ani, qawaid da ake dora abu na masail fiqhiyya, wala duk a wannan mutane uku ne ya ƙare. Shine as-sahaba wa tabi'un da tabi tabi'in, suna qurun fadala wanda mazala ce khairun nas qarni summa lazina lunahum summa lazina lunahum. To ka duba gani wanda yake addini wane ne yake tutiya da waɗannan ƙarni guda uku, to shine shi zaka lazimta.
Kenan wanda ba haka ba, to shi kuma wannan zaka samu tafiyarsa akwai halal a ciki. Allah kiyaye. Zan tsaya ana Allah amfani da babu da muka ji, ya ba mu ikon yin aiki da shi. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sheikh Shaya'u Yusha Abu Zainab, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, Allah ya sa mun fahimci saƙonnin da Malam Shaya'u yake ƙoƙari ya isar zuwa gare mu. Mu ɗauki addininmu na musuluncin nan kamar gida ne. Duk wanda yake ƙoƙari ya rusa maka darajar gidanku, to ba farawa yake da 'ya'yan gidan ba, a'a, iyayen da su zai fara ya yi ƙoƙari ya rusa su. Domin idan aka gama zubar da darajar mai gida, to ai sauran iyalan gidan sun zama ba kowa ba. To ka zo ka shigo addinin musulunci, addinin da aka saukar da Annabi Muhammad, aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da ya rayu tare da sahabbansa, sai a zubar da mutuncin sahabban gaba ɗaya, a nuna musu maka su ba kowa ba ne, ba komai ba, kuma a ce maka kuma wai musuluncin ake nufata. Allah ya yabe su a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani: Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, gashi nan har zuwa ƙarshe. Allah a wurare daban ya faɗa radiyallahu anhum wa radu an. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa a cikin hadisin da alƙali giya ɗaya karanta mana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewar wannan al'ummar nasa za su karkasu su rarrabu zuwa kashi 70 da wani abu. Sai ya ce gaba ɗayansu suna wuta sai ƙwaya ɗaya tak. Da aka tambaye shi su waye, sai ya ce allati ala ma ana alaihi yauma, sai ya ce wawa wa ashabi, shi da sahabbansa. To waɗannan sahabban sai a zo a zubar maka da kimarsu, a zubar maka da mutuncinsu, kuma a ce maka musulunci ake yi. Wani irin musulunci? Jama'a, mu yi ƙoƙari mu yi taka tsantsan, mu yi ƙoƙari mu koyi ilimi a wajen waɗanda ya kamata mu koya daga gare su, saboda wallahi hanyoyin halaka da ɓatarwa da taɓarwa a wannan zamanin suna da yawa, sai wanda Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tabbatar da dugadugan mu akan addininsa. Insha Allah ta'ala, kai tsaye za mu gayyato malaminmu, chief ɗina, Profesa Mansur Isa Yalwa, babban limamin masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. Shi zai zo insha Allah ya gabatar mana da darasi na ƙarshe insha Allah. Daga nan za mu gayyato angwayen nan, sai su zamo suna kusa. Ana ta muku wasiyoyi ku zamo direbobi na gari, to za ku zo ku ɗan yi godiya insha Allahu ga waɗannan malamai da jama'ar da suka amsa wannan gayyatar da kuka yi. Don haka sai ku zama kuna kusa da zaran profesa ya kammala nasa nasihar insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, shi ya cancanci a fara da ambaton sunansa da godiya gare shi, shi ya cancanci a ƙare da ambaton sunansa da godiya gare shi. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, kuma shi ya cancanci a yabe shi a ko'ina kuma a koyaushe. Wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. A yau ɗin nan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufaci kuma ya ƙaddara mun samu damar aurar da yara 'Yan mata guda biyu daga cikin 'ya'yana ga waɗansu matasa ɗaliban ilimi guda biyu. Waɗannan yara waɗanda su ne da Basma da kuma Habiba, zuwa ga matasa guda biyu ɗaliban ilimi da Uthman da kuma Muhammad Bello. Waɗannan yara namu dukansu, a madadin harsunanku da zukatanku, muna yi musu addu'a irin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama ga waɗanda suka yi aure: Barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahum fi khair. Allah ya musu albarka, Allah ya albarkaci zamantakewansu, Allah ya daidaita tsakaninsu su yi rayuwa akan alkhairi. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi a tsakaninsu, da alheri na addini da kuma alheri na rayuwa. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar musu da wannan alkhairi, kuma Allah ya sa wannan alkhairi ɗin ya yi naso ba ya tsaya a kansu ba, har ma ya kai ga zuriyar da za ta iya fitowa a ƙarƙashin aurensu. Ina kuma amfani da wannan dama in ba da haƙuri wa mutane waɗanda suka ko za su samu labari bayan wannan walima ko bayan ɗaurin aure da cewa na aurar da yara kuma ban sanar da su ba. Hakika ban yi gayyata ba, kuma na yi niyyar ne sunnonin kala-kala ne. Ana iya yin sunna ta gayyatar mutane, ana kuma iya yin sunna irin na auren gum. To wannan karon na gwada yin wannan tsari ne a baya, na aurar da yara kuma na sanar da mutane kuma an yi taro. Wannan karon kuma na ce zan gwada aurarwa ba tare da na gayyaci kowa ba. Har waɗanda suke malaman direbobin ma ban gayyace su ba. Manya-manyan abokaina da yawa daga cikinsu ban gayyace su ba, kawai sun zo ne a karan kansu saboda na ce da gaske ba wanda zan gayyata. Duk waɗanda suka yi gayyata to sun samu labari ne suka zo don raɗin kansu. To. To bari mu jira sai kun gyara. A'a, baran yi bismillah ba sai an gama. Yayi ba shi ma. Yayi ba. Ba wanda yake yi. Na'am, a ci gaba da wannan? Ta, kuna ji yanzu? Saboda haka, amma 'yan uwa saboda ƙauna da zumunci ga raɗin kansu suka halarci aka yi ɗaurin auren nan da su, sannan kuma yanzu gashi har ma sun amsa gayyatar da angwaye suka yi na wannan walima.
Ina addu'a gare ku, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya, da malamai da suka samu halarta da kuma sauran 'yan uwa da abokan arziki da suka zo sauraro. Allah ya saka da alkhairi. Wannan abun ya gyaru yanzu, kuna ji duka? Ko a jira? Ta. Ko kuma bari in ajiye ma in yi da Hausa kawai. Kuna ji na ko? Yawwa. Ba na so mu ja lokaci da yawa, don haka kawai zan ci gaba da yin magana a haka. Insha Allah za a ji kaɗan. Abin da nake cewa shine mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da wa'azozi da karatu mai muhimmanci da malaman nan suka yi, wanda mun zo ba tare da an tsara cewa me za a tattauna a kai ba, amma sai Allah ya ɗora mu, sai aka fara faɗarta dalla-dalla, magana akan aƙida, musamman kuma baje kolin aƙidar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a, wadda babu wani abu a cikinta ɓoyayye, babu wani abu a cikinta da sai khawas ake gayawa, babu wani abu a cikinta da idan za a faɗa sai a ce a kashe, kar a yi rikodin don ba a so waɗansu su ji. Sannan babu wani abu a cikinta kuma da idan ka ji za ka ji akwai alamar abin kyama a ciki. Aƙida ce tatacciya wadda ta fito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sakamakon abin da Allah ya ɗora shi a kai, kuma wadda a cikinta babu wani abin da ake furtawa ko a aikata sai an jira abin da Allah ya faɗa, sai an jira abin da annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, kafin sai a ɗauki maganar tasu a ce ita ce aƙidar. Babu wani abu a cikin aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a da sai an ƙarara cewa ya kamata a ce kaza sai a je nemo masa aya. Ita ayar ita ce aƙidar, shi hadisin shine aƙidar. Shi yasa aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a ita ce aƙida kaɗai wadda komi ake faɗa wa kowa. Amma a cikin sauran aƙidu da ba na Ahlus Sunna wal Jama'a ba, akwai abin da ba a faɗa wa kowa da kowa, sai dai waɗanda suka cancanta a gaya musu wani abun, waɗanda ba su cancanta ba kuma ba za a gaya musu ba. Sana aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a ita ce wadda kowane abu aka faɗa akwai aya a kai, kuma ba a bin ka bashin ayar, domin sai ka ja ayar ma kafin ka ce ƙarƙashin wannan aya muka fahimci kaza. Amma duk wata aƙida da ba wannan ba, sai an faɗi abun ne daga baya a ce menene dalilin ku, sai a je nemo dalilin. Wani dalilin ya samu, wani dalilin kuma a samu mai dalilin. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tabbatar da mu akan wannan aƙida, kuma muna roƙonsa ya tabbatar da mu akan ta har zuwa ƙarshen rayuwa. Ni tunda duk da dai ba zan ce ni ne mai gayyata ba, amma ina gani kamar ni ne a uban amare dai. To bai kamata a ce ni zan ja doguwar magana ba. Na dai so da a ce sautin ne yana da kyau, da na ɗan ƙara wani bayanin. To ai ba sosai kuke ji ba. To kafin in gabatar da angwayen nan da kaina, ina so in gaya muku abubuwa guda biyu tunda an ɗauko magana akan batun aƙida, waɗanda suke albishir ne gare mu gaba ɗaya. Albishir na farko shine wallahi mu gode wa Allah da Allah ya sa muka fahimci yadda za mu bauta wa Allah a cikin sauƙi ba tare da mun wahal da kanmu ko wani ya wahal da mu ba. Aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a da Allah ya ɗora mu a kanta, wallahi zaɓi ne na Allah, sai Allah ya zaɓe ka yake baka. A cikin ƙasar nan da muke rayuwa ba mu kaɗai ne musulmi ba, Akwai waɗanda suke musulmi mabiya aƙidu daban-daban, kuma dukansu musulmin ake kiransu tare da mu. To amma kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe ka, sai ka zama a cikin musulunci kana cikin al'ummatul wasat, al'ummatul wusta, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Muke kan aƙida wasatiyya, aƙidar da take tsaka-tsaki, aƙidar da bata yi guluwi ba kuma bata yi jafa'i ba, aƙidar da bata wuce gona da iri ba kuma bata noƙe ba. Wannan aƙidar ta Ahlus sunna wal jama'a, idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka katari ka zama akan ta kake, wallahi ka rabauta. Wannan babban abun albishir ne gare mu, babban abun godiyar Allah ne maɗaukakin sarki a gare mu, da Allah Maɗaukakin sarki ya nufe mu muka zama daga cikin mabiyanta. Babban albishir akan wannan shine yadda wannan aƙida take yaɗuwa. Kowace aƙida da ba ita ba kuma kullum take komawa da baya. Ma'abotanta suna gane abin da ke cikinta na kurakurai, waɗanda suke cikin Ahlus sunna kuma suna daɗa ƙara gane gaskiyar aƙidar Ahlus sunna, suna ƙara jawo waɗansu bayan su, suna ƙara tabbata a kai. Aƙida ce wadda an gina ta tsantsa akan wahayi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Ba shi kaɗai ba, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Da shi da al'ummarsa gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora su ne, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa, akan su riƙo da wahayi, abin da Allah ya saukar musu kaɗai. Kuma ba yadda za a yi mutum ya yi gyara ko akan kansa ko ga wani sai da riƙo da wahayi. Walladhina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salah inna la nudhi'u ajra al muslihin. Al islah la yakunu illa bit tamassuki bil kitab. Ba yadda za a yi mutum ya yi gyara sai dai idan gyaran nan da littafin Allah zai yi. Amma duk wanda zai gina wani abun da ba da littafin Allah ba ne, ko tushensa ba daga Allah ba ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba gyara zai ba, barna zai yi. Abun albishir gare mu shine, shin wai kuna tsayawa kuna ƙirga adadin yadda mutane suke fahimtar sunna da yadda mutane suke bautawa Allah da gamsuwa akan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu a ƙasan nan muna da ɗariƙu, muna da shi'a, muna da khawarij, kuma kowa yana iya nasa ƙoƙarin wajen nuna jama'arsa, wajen tabbatar da abin da yake kai ya ci gaba da ɗorewa. Amma tsakani da Allah, wata aƙida ce ko ta firƙa ce daga cikin waɗannan firak a zahiri kake ganin mabiyanta kullum suke ƙara yawa kuma suke ƙara gamsuwa akan abin da suke, inda za ka kwatanta su da Ahlus sunna? Babu. Yadda za ka fahimci haka shine yadda akwai adadin malamai Ahlus sunna, akwai adadin malamai 'yan ɗariƙu, akwai adadin malamai 'yan shi'a, akwai adadin malamai 'yan khawarij. Ina ce 'yan khawarij, ina nufi da 'yan Boko Haram da makamantansu. Idan ka haɗa waɗannan gaba ɗaya, tsakani da Allah, waɗanne ne waɗanda daga cikinsu mutane suka fi gamsuwa idan sun ji sun ja ayar Allah sun fassara ko sun kawo hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun fassara, mutane suka fi gamsuwa da maganarsu? Waɗanne ne daga cikinsu idan mutane za su yi fatawa, ko da ammawa ne su ‘yan ba ruwanmu da malam yake cewa, ko da irinsu ne ‘yan ba ruwanmu, da wanne ne idan yana neman fatawa tsakani da Allah ya ji ya gamsu ya bauta wa Allah da shi, da wanne ne daga cikinsu, daga cikin malaman waɗannan firak ɗin, wanda mutane suka fi gamsuwa da fatawarsu?
Wanne ne mutane suka fi jin cewa da gaske in na bi waɗannan malaman za su kai ni zuwa wurin Allah, za su kai ni ga samun ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da gaske? Duka ahlus sunna ne. Wannan ba daga ƙoƙarinmu ba ne, ba daga yinmu ba ne, wallahi daga Allah ne. Kuma ita gaskiya haka Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawari zai ci gaba da ɗora ta akan ɓata da ɓarna. Haka za ta ci gaba da ɗaukaka gwargwadon waɗanda Allah ya ga dama ya shirye da su zai shirye da su, ko da waɗanda ba sa so ba sa so. Wannan babban albishir ne da za mu gode wa Allah a kai. Abu na biyu na albishir da za mu gode wa Allah a kai shine matasa da suke tasowa waɗanda suke fahimtar sunna sun fi adadin waɗanda suka riga suka girma yawa, waɗanda a yanzu ko da su ba su gane sunnar ba za su mutu a haka. To amma jilin da za su fito a baya, wallahi tsakani da Allah ina taya 'yan bid'a takaici a Najeriya nan da shekara 10 zuwa 20. Wallahi idan a yanzu ga yanda al'amarin yake, 'yan shekara 20 ɗin yanzu idan lokacin da suka kai 40, 'yan shekara 10 idan suka kai shekara 30, waɗanda ake haifa yanzu idan suka cika shekara 20, to Allah kaɗai ya san yadda sunna za ta kai a ƙasan nan. Haka abin da ya fi sauƙi kawai, don Allah mu ci gaba da karantar da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai a cikin karantarwa na sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasu kashi biyu. Akwai defenders, akwai attackers. Kuma kowa yana ɗaukan wanda ya fahimta cewa yana gani ta wannan hanyar shine za a ci nasara. Duka biyu kowa yana aikinsa. Ko waɗanda za su kai hari, akwai kuma waɗanda suke tsaye suna tsare gida. Ku da kanku za ku iya gane kowa a ina yake. In kana so ka gane cikakken misali, ka gwada ni da Dr. Usman Giyaɗe, za ka gane wane ne ataka, wane ne defender, wane ne yake tsayawa ya tsare gida, ya tabbatar da cewa gida ba abin da ya cutu a cikin gida, waɗanda suke gida sun zauna a gida, kuma abin da aka samu a gida an tsaya a haka da wannan sakamakon ba a yi barna a cikin gida ba. Su wane ne kuma za su je su nemo? Allah Ubangiji ya ƙara albarka. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙara nuna mana hasken addini da hasken Alƙur'ani da hasken sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka da yake ba lokaci bane na yin dogon karatu, ni a nan nake dakatawa tare da cikawa da yin addu'a. Allah Ubangiji ya karɓa mana abin da muka faɗa daidai, ya kuma gafarta mana abin da muka faɗa ko muka aikata ba daidai ba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka tashi, ai ka ce za ka gabatar da angwayen da kanka.
To angwaye ku fito in gabatar da ku. Ina suke? Ina ɗaya mutumin naka? To, lallai fa ya karɓi mota kenan a hannunsa. Kun yi ƙoƙari ba wallahi. Ƙarfe 9 har yanzu muna tare da ku a nan. Allah ya saka muku da alheri.
Kun yi ƙoƙari, shi yasa da na zo na anan a can wani ina jin wani yana cewa sai gari ya waye. Na ce Malam Bello zai ce maka Allah ya isa. Malam Bello, ko sai gari ya waye? Yanzu kai ka zo ka yi magana a madadin shi ɗan uwanka Malam Usman. Ma dai gaskiya ya kamata Usman ya fito, in ba ka bana tabbatar akwai magana daga baya. Yawwa, ya kashe waya ko? To ni kan na tashi, na barku da ango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sa shi Alarama Uthman Mustapha Habib ya dawo, to shi ma zai zo ya gabatar da kalmominsa na godiya don shi ma jama'a su gan shi su yi musu addu'an alkhairi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Bayan godiya mara misaltuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina miƙa godiyata na farko da kuma addu'a zuwa ga kawuna marigayi Sheikh Umar Sade. Allah ya gafarta mishi, ya yi mishi rahama, wadda shine sanadiyya ko wadda ya fara kulla wannan alaka. Kuma ina miƙa godiyata zuwa ga shi babanmu Prof. Mansur Isa Yalwa da irin damar da ya bani, wadda ba kasafai ake samun irin shi ya bawa ƙaramin almajiri irina ba, amma ya bani dama irin damar da ni kaina ina mamakin damar, kuma ina mamaki so da yawa a yadda yake da shigul, amma bai mantawa da ni. Wasu lokutan har rasa me da wani irin baki zan yi mishi godiya akan wasu abubuwa da yakan yi min. Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi. Ba din idan na fara magana zai iya katse ni ba, kuma ba na so ya yi umarni in ce ba zan yi ba, amma da na ce samun irin shi a cikin al'umma gaskiya wata falala ce wa al'umma irin wadda ba a cika samu a kowace irin al'umma ba. Sakamakon ba wai din an bani aure yau ba, sai dan tun kafin a zo wannan matsayin, tun kafin kuma a fara kulla wannan alakar, irin abin da ya yi ta min daban-daban na shawarwari da abubuwa daban-daban. A wasu lokuta saboda kankancin shekaruna, idan na nemi shawari a wajen shi sai ya yi min dariya na cewa lalle akwai yarinta tattare da ni. Daga baya sai bani shawarin, kuma shawarin in na bi ta ta bulle. Ba wai duk dukkan malaman da suka zauna a nan ba na shawari da su ba, ko kuma ba su bani abubuwa daban-daban ba. Kowannensu yana da alkhairai wadda ya yi min wadda ba zan taɓa mantawa ba. Wasunsu kuma tun marigayi Sheikh Umar yana raye. Ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, da shi kan shi Prof Allah ya saka mushi da mafificin alkhairi. ‘Yan uwa da suka amsa wannan gayyata tamu, Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma shi Dr. Umar wadda ke gefe na, wadda ya yi abubuwa mabambanta wadda ba muhallin faɗansu ba ne a nan, sai a watakila sai wani lokaci insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi, da kuma ɗan uwana shi abokina Malam Usman, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da aka ɗaura mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bello, ka zauna, kar ka tashi. To alhamdulillah, muna fata Allah ya sa Alaramma Muhammad Bello Ismail da Alaramma Uthman ya iso ne? Wa Alaramma Uthman ya iso? To muna fata ya zama godiya na baya. Godiyan na baya insha Allah. Bismillah. Bari baka waje ka zauna, sai kujeru. Zo ka dan zauna. Ya yi kalmomi a madadinku, amma kai ma dai za ka ɗan yi kaɗan insha Allah. Zauna, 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 zauna. Bismillah. Dan matsa, dan tashi tsaye. Kalmomi a taƙaice na godiya kai ma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, wanda a gaskiya a cikin tarihin rayuwa na wannan ita ce rana ta biyu da ta zamo mun mafi jin daɗi a cikin rayuwa. Rana ta farko da ba zan taɓa mantawa ba shine ranar da Allah ya sa muka kammala hadda Alƙur'ani a wannan makaranta mai albarka. Sannan in ban manta ba, babban malami da aka gayyata a lokacin yayanmu shine Prof. Kuma ya ba mu nasiha sosai sosai. So ashe akwai ajiyan da Allah ya a wannan lokacin, sai yanzu Allah ya tabbatar da shi. To na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ina ƙara godiya wa malamai na Abu Abdurrahman, wanda shi ya ɗora mu akan wannan harka ta addini har zuwa wannan lokacin. Sannan kuma ina godiya wa shi babanmu Prof, da duba da irin yanayinmu da ya yi, bai duba yanayin matsayinmu ko wani kashinmu ba, ya ba mu 'ya'yansa amana a hannunmu. To Ubangiji Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, inda sauran jama'a za su yi koyi da irin halayensa. Ina ga da insha Allah al'ummarmu za ta zauna lafiya insha Allah. To ina godiya sosai sosai. Kalamai na gaskiya ba da enough kalmomi da zan yi masa godiya, sai dai ina masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya saka masa da gidan Aljannatul Firdausi, kuma amanan da ya bamu Ubangiji Allah ya bamu ikon riƙewa. Allah ya dafa hannunmu a kai. Mun gode muku kuma 'yan uwa da kuka taya mu farin ciki na wannan rana. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alheri. Mun gode sosai sosai.
Allah ya saka da alkhairi. An yi wata walima wacce aka je, ban manta ba na rubuta. Da aka zo irin wannan gabar, shi kawun amaryar ne ya bayar da aure, mahaifinta da baffanunta ba sa raye, ta girma a hannun kawunta. Don haka da ya zo ya bayar da aurenta, lokacin da aka zo walima aka kira ango ya zo ya yi godiya. Shi da ya zo bayan ya yi godiya wa Allah, kalmomin da ya ta maimaitawa shine kawun amarya Allah ya saka masa da alkhairi. Kawun amarya Allah ya saka masa da alkhairi. Sai da aka ƙwace bututun magana a hannunsa aka ce kai ya isa. Don haka waɗannan angwaye sun yi ƙoƙari da suka tsaya a haka. Allah ya saka. Don haka Prof Allah ya saka da alkhairi a madadin angwaye. Insha Allah za mu gayyato Dr. Rabiu Barau Bal, babban limami na wannan masallaci, wanda su suka karɓi bakunci. Ku zauna kawai. Su suka karɓi bakuncin mu, muka gabatar da abin da muka gabatar. Ya zo ya ɗan yi takaitattun kalmomi insha Allah, daga nan sai mu rufe da karatun Alkur'ani mai girma. Dokta, bismillah.
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To da farko muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya ba da ikon aukuwan ababen da suka auku gaba ɗaya. Muna roƙonsa ya sa albarka cikin wannan aure da aka yi. Muna roƙonsa ya sa a samu zuriya na gari. Sannan na biyu, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu daman wannan masallaci ya zama a ciki aka yi wannan hidima. Muna roƙon Allah ya karɓi abin da aka yi a matsayin ibada. Na uku, muna godiya ga musamman malamanmu da suka ba da lokacinsu. Kusan duk malaman da aka ambata za su zo, suka taka suka zo. Wannan yana ƙarfafa al'umma sosai. Da ka iya yin wa'azi na shekara ɗaya a gari ko a gida ko a masallaci, wani da gizonsa abin da zai zo ya faɗa na minti 5, sai kaga Allah ya sa albarka mai yawa a ciki. Saboda haka muna roƙon wa'annan malamai namu su daure su yi ta yin wannan abin da suke yi ɗin. Allah Ubangiji ya karɓa mana da su baki ɗaya. Sannan jama'a 'yan uwa musulmi, muna magana kafin sallan asuba, kafin sallan juma'a, kafin zuwan sanar a sallan juma'a, Abu Abdurrahman na ce to shi wallahi irin kar a zo ba jama'an nan ne, wallahi yana ta tunani. Na ce haba, insha Allah Allah zai taimake mu, kuma kaliba ɗin mutanen da za su zo ɗin su kansu in Allah da suna da crowd da za su zo da shi. To mun gode ma Allah da Allah ya sa wannan crowd, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki. Daga ƙarshe abin da nake son isar gaba guda ɗaya sai in tsaya shine duk mutumin da yake da tunani da hankali a ƙasar nan namu, wallahi akwai wani abin tsoron da yake fuskantar mu. Wannan abin ya ci Kamaru, ya ci Ghana, ya ci wasu wurare. Abokan gabanmu suna concerting effort ɗinsu a kanmu, amma mu alakan mu da Ubangiji baya zama garanti na cewa Allah zai tsaya mana. Don haka shawarin da nake ba ma 'yan uwa musulmi, wallahi in ba mun sulhunta da Allah ba ne, abin da ya ci doma in ba mu mai da hankali ba, ba zai bar awai ba. In ba mu mai da hankali ba, yadda ƙasar nan ke tafiya nan da shekara 20 da malam ya ambata, wallahi in ba mu mai da hankali ba za mu iya shan mamaki. Allah ya sauwaka. Don haka shawarina ga 'yan uwa musulmi, kowane musulmi ya ga abin da ya kamata ya gyara, musulhunta da Allah. Kowa ya san abin da yake yi, kuma wallahi kowa ya san abin da shine daidai. Mu ji tsoron Allah, mu sulhunta da Allah. In muka sulhunta da Allah, barazanan da muke hangen Allah ne mai tsare mana, kuma in Allah ya tsare mana wallahi ba wanda zai rinjaye mu. In yansurkumullahu wa in yahzulkum faman zallazi yansurukum min ba'di. Saboda haka ina roƙon mu ƴan uwa musulmi, wallahi kowa ya san kuskurensa. Yadda muka zamo bayin duniya, kowa yake son ya ji daɗin duniya, kowa yake son ya mori duniya. Wanda kake baka tsammaninsa da haka ma a kan duniyan zai ci amanan Allah, ya ci amanan iyayensa, ya ci amanan makwabtinsa, ya ci amanan 'yan uwansa, kuma ya zauna ya yi sallah, kuma ya karanta Kur'ani, kuma yana jin wai yana wakiltan Allah. Wallahi Allah ba zai goyi bayan mu akan haka ba. Allah Ubangiji ya tausaya mana. Allah ya gane cewa muna da Allah sa mu gane cewa muna da gyara a gabanmu. Allah Ubangiji ya tsare mu daga jin kunya a gaban abokan gabanmu. Allah Ubangiji ya ɗaura musulunci akan kafirci. Allah ya ƙara ƙarfafa mana wa'annan malaman namu. Allah Ubangiji ya ƙara taimaka musu. Kowa in ya zo sai an ce Allah ya saka wa malam, sai a yi ta ganin wai Allah ya saka wa malam akan 'ya'yan da ya bayar ne. To mu ba Allah ya saka wa malam akan 'ya'yan da ya bayar ba ne. Allah ya saka wa malam akan yadda yake dafa mana. Da na ce mishi zo program ɗina na IBC da aka yi bara, to ni kan tun da na faɗa mishi har ya zo IBC din ya tafi ma, ni ina jin ko na kira shi na ce mishi Allah saka da alheri ma. Duk lokacin ina fama da zafin kai, abinci bai gama isan hannu ba, ba'i sun fara isowa, aka ce mini ya zo, na ce ya zo ya yi ko suka ce eh, na ce to Allah ya saka mishi da alheri. Ko kuma hakan gobe za ka sake gayyatan ku kuma ya zo. Saboda haka don Allah malam ku yi ta haƙuri.
Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa ku, muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwanku albarka, kuma muna roƙon Allah ya sa kar ku yi ta raina wannan gayyatar da muke yin, ku zo ku yi ta shiga tsakaninmu har Allah ya sa mu haɗu mu gina tare, kuma Allah ya sa mu gudu tare kuma mu tsira tare. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya karɓi abin da muka yi a matsayin ibada, Allah ya sa aljanna ya zama makomanmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk.
Dokta, Allah ya saka da alkhairi. Ya yan uwa, abu na ƙarshe rufewa da karatun Alkur'ani mai girma. Zan bukaci Alaramma Muhammad Bello Ismail, ɗaya daga cikin waɗannan angwaye, ya rufe mana wannan zama namu da karanta wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Na'am? Oh, kowa ya bi biyu. To, bari mu fara da na kusa da ni. Karanta ayoyi biyu sai Alaramma yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah jama'a.